Maza maza.
Ke ma kin fito ko?
Maza maza maza.
Ai gwanda mu yi himma.
Ku dinga lallabe kan guruf da kun gama da mutum, ku dinga durƙusawa kuna gaishe shi. In tsoho ne ku kar ku gaishe shi, ko mace ko namiji, dan a san cewa ko matan malam ne, matan malam masu ikon Allah, matan malam masu dimbin ilimi. Allah wallahi.
Babban malami. A barka da Allah. Ba faɗa da kai ba, dare ake tsoro.
Wallahi tallahi wallahi.
Akwai yasin.
Akwai yanzu.
Yanzu kore kuwa, yanzu ka tafi lahira. Yanzu zan da lahira ka ji kabari. Zan ne ba da sai aka da kai lahira zan nan.
Na ga kuma da mu riga ka.
Eh, gwamma ku hanzari ku tafi. Sai kun dan nima ga nan zuwa. Ina gaban ku, ina gaban ku.
Yanzu ki san mene? Ki je ki fara koya musu, ina zuwa.
A a, dan Allah.
To mu je.
Ki je ba inda wakili sai irke ki. Kina zuwa la wakili. Wallahi ina ce ku tafi, ku tafi. Dan Allah ku je.
Mun tafi.
Yawa.
Sai mun dawo.
To mana ne kun dalin.
Allah kiyaye. Gidan mai gari ko?
Eh, ku tafi sannan ku zaga can bayan badala.
To.
Ku yi haka.
To.
Wannan dogon titin ku mega shi.
To.
Sai ku abin nan. Maza maza ku maza ku je. Maza ku je. Maza ku je. To ita kuma wannan ina dan Allah ya kasa da na Rasulullahi. To mana mi sallame ki. Haba. Ko nan Allah. Ki taho ba kowa dan Allah dan Annabi sun tafi ba dan Rasulullahi. Sai ki saki. Ah, me yake ga wani? Shigo da Allah. Shigo dan Allah. Ah. Ke ne na san taimake ki. Shigo man nace. Me yake tsoro ne?
Me za a yi?
Magani za a mai za a miki. Ha? Inda kin san bala'in da yake kanki, kya yi wannan abu din. Ki zo mu je mazan koyar miki aljanna da suke jikinki. In tun kuna miki su waje. Zo mu je tura miki su. Wanda zai fito miki da shi. Ah! Ya ba ki tsaya mun da Allah da Annabi haba. Tsaya da Allah da Annabi ba kai ne kan. Ah! Ki tsaya da Allah. Kai.
Na gaji fa sosai fa.
Ah! Haba. Da Allah ki. Ah!
Wayo!
Tsaya da Allah kai haba. Me haka ne? Yawwa to ina zuwa, tsaya. Tsaya.
Mata gida sun tafi, amarya ta shigo.
Kai? Lalle kuwa lalle ka cika babban malami mai cire aljanu.
Ikon Allah.
Tofa.
Za ka fito ko ba za ka fito ba?
Shiwa.
Shiwa.
Ba da kuwa.
Eh?
Ba da kuwa aljani a kanta. Za ka fito ko ba ka fito dan gobe dan gobe ka. Ye?
Sai ka cire mata
Ai shi ne sai ka.
Wallahi. Allah rufe mana baki yan iska kawai. A shawo mai bin mazan mutane a cikin gida.
Shagiya a shawo.
Ke kai?
Ke?
Me?
Wannan yarinyar da mai tafi mu malam.
Tsaya.
Da mai tafi mu haka ke bibiyar ta.
Ai ba haka ba. Ai yau sai in bai cire mata aljanu sai mun cire. An bai cire mata ba sai mun cire mata. Sai ke da kana. A wannan iskanci ne. Ai kuma ta kakkarye wallahi.
Wallahi.
Ba kai ba. Ba kai ba kai din ma. Kai kuma wallahi tallahi tun da kaka cire aljanna, in baka cire mata aljanna ba sai mun cire maka aljanu.
Shagiya na ji kana cewa.
Kake ganin mun nan.
Shagiya na ji kana cewa.
Ihi. A ita.
A shegu ne. Shegu ne.
Ni shugaban aljanna nan ta kawo ta kawo.
A kukan bulokiya ne.
To tun da abin ya kai ga haka ba? Tun da mu ya shuka rashin mutunci ba? Abin da yake damu shi malamin bogi ne ba. Jama'a ku zo ba.
Bari bari.
Asirin mu zai
Kar ki sa daga can siyo nan.
Mu je daki.
To a shiga. Shi ma sai an cire mishi nashi aljanna. Mu je.
Ni?
Mu je mu je.
Ni?
Amala akwai dan iska.
Ke! Ke! Me aka miki kike kuka? Me yasa me ki zauna haka kawai ke kadai ki zauna kina kuka? Ke.
Gaya mun mana. Haka kawai mutum ya zauna ya ta kuka ba a mai kome ba? Ha? To ko dai maganan malam gaskiya ne, maganan aljanun nan da aka ce tana da su. Wace irin rayuwa ce?
Lantana, zubar da hawayenki ba abin da zai ƙara face damuwa da bakin ciki. Dan Allah, ki ga me ya faru.
Safiyanu, kar ka yadda zuciyarka ta san mecece damuwarta, domin haka zai iya sa ka kasa fahimtar komai daga gurin mutane. Sannan kuma zuciyarka za ta gushe daga farin ciki zuwa baƙin ciki.
Kin ga, duk munin kalmomin da za su fito daga bakinki, ina mai tabbatar miki da cewa ni zan karɓe su hannu biyu. Dan Allah ki gaya min ko menene.
Ba zan iya ba.
Mai gari? Ni fa abin nan fa ya ɗaure mun kai. Bari dai ya fito, bari ya fito. Bari ya fito. Bari ya fito. Ya za a yi ma hankalin mai kwanta?
Salamu alaikum.
Allah shi karta.
Sannan ku dai.
Babban malami.
Eh?
Babban malami.
Sannan ku dai.
Yawwa. Muna cikin matsala.
Ta
Waziri. Kai ma akan idan ka ga abin da yake faruwa. Babban malami.
Eh?
Yarinyar nan Lantana, tun da fa muka je gida da ita, in ban da kuka babu abin take. Mun yi mun yi mun yi mun yi, sai kuka take.
Kuka?
Kuka take.
Me tace an yi?
Na'am?
Me tace an yi? Ko ta gaya muku wata magana ne?
A ba ta ce komai ba, don idan mun tambaye ta muka matsa mata kuka kawai take yi. To shi yasa na ce tun da ta bar wajenka take wannan kukan.
Kai. Da kai ɗauka ne ma ko ta muku ko ta gaya muku wata magana ne? Ai fita aljani ne. Ai fita aljani ne. Shi ko aljani in zai fita to kofofi zai mata fa, kofofi za su mata fa.
Yanzu kana nufin mu barta ta kukan kenan?
Ai ku bata kurin. Ku bata kurin. In ku kai kar ku matsa mata. Matsa mata da tambaya wallahi akwai matsala fa. Kar ku ƙara tambayar ta. Billahi allazi kar ku ƙara tambayar ta. In dai kuna son ku gama da duniya lafiya, to ku san tambayar ta. Ku bar ta ta gama kukanta, zafin fita aljani ne.
Ban gane ƙofa za su sake mata.
Kofofi za su yi mata kofofi. A'a, ai ku ba za ku gani ba. Aljan in ya shiga jikin mutum in zai fita sai ya yi masa ƙofa kamar 300. To ita yanzu nan ƙofar da za a yi mata ta fi 300. Sama da ƙasa, gaba da baya. Saboda
To shikenan.
Eh, za ta daina.
To shikenan.
Kuka.
Eh. Kofa ce.
Ranka daɗe.
Na.
Sunana Malam Sa'idu.
Na.
Na zo ne daga wani gari mai suna Jamo. Na zo wannan gari ne domin na fahimtar da ba da ilimi ga jama'a kamar yadda Allah ya hore mun.
Mun ji daɗin wannan zuwa naka, kuma mu wannan gari namu dole ne mu yi maraba da dukkanin mutumin da ya zo ya ce zai taimaka mana don mu fahimci addininmu.
Alhamdulillah.
To amma kana da ƙalubale babba a gabanka, domin mu a nan garin muna da wani hamshakin malami wanda yanda ake jin maganarsa, kaga ko ni kaina nan da nake da garin nan, to maganarsa ta fita a ƙarfi.
Saboda ɗimbin ilimi da Allah ya bashi. Kuma mai fushi ne, da ya ɗaga hannu ya roki Allah abu, yanzu haka abu ya
Gaskiya ne. Wato Malam, ni fargabar da nake, kar ka je ka yi wani abu da Allah zai fushi da mu, wata musiba ta zo ta sauka a wannan garin namu.
Ba damuwa. Ba kuma ba abin da zai faru. Ni dai abin da yake buƙata a bani masauki.
Waziri. To man Saidu, ga waziri nan, waziri na kenan. Zai baka masauki da yawuna. Amma kaga ina jiye maka saboda wancan babban malami, malamai nawa ne suka zo garin nan duk ya fatattake su.
Gaskiya ne, abin da nake lura ke.
Ciwon hauka ke sa su.
Ranka ya karka damu, ni dai in dai na samu masaukin to ba damuwa.